والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yawa, assalamu alaikum. Shafi na
Zan biya ka layi 10 goma, zan saka layi 40 a hannunka.
Ya yi kyau.
In biya ka da shi Allah ya in na gama rubutu a zan gama rubutu maka.
Ya yi kyau. Shafi na nawa ne za a abin nan? Da 68 to. To, babu ma ja'a fi salati ala nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam. Jiya a makon da ya gabata na soma bayani akan salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda su ire-iren waɗannan bayanai suna da matuƙar muhimmanci, tunda abubuwa ne ga sunan a cikin littattafai, malamai sun ajiye su. To rashin fahimtar su yakan takura ƙirjin mutum. Idan aka yi abu sai ya rinka samun damuwa, alhali abu ne wanda yake a fili yake. Abu na ƙarshe wanda na tunatar da mu shine maganar salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ne yake yi. To shi kuma application kowa da usulubinsa da salansa. Amma babu laifi idan ba za ka iya yin application ba, application ɗin da aka yi na gwaji, ka ɗauka ka kwafa, babu laifi. Ina fata mun fahimta. Idan ba za ka iya gabatar da takarda ta neman aiki ba, to wacce aka yi ta gwaji, to ka iya kwafarta ka tura a matsayin takardar neman aiki. Wannan shine abin da nake so mu fahimta a karo na biyu. Idan magana da na faɗa makon da ya gabata ta fito fili, babu wani salatin da za a ce sai shi kawai za a yi wa annabi salati da shi. Kamar yadda za ka iya cewa babu wani salo na application wanda za a ce da shi kawai za a iya karɓar takardar neman aiki. Kawai abinda ma'aikata take so daga cewa wane mai suna wane shi yake neman aiki. Na biyu, ga cancantarsa. Na uku, yana roƙon a ɗauke shi aiki. Shi kenan, lagairu. Saboda haka ya rage da harshen da za a rubuta, amma salon rubutu a wajen mutane, to kowa ka bar shi da mawhibar da Allah ya bashi. Salon magana a wajen mutane, ka bar kowa da mawhibar da Allah ya bashi. Saboda haka za a ga cewa kamar yadda na faɗa, in ka duba a cikin Sa'adatul Daraini na Sayyidi Yusuf Nabahani, in ka duba a cikin Afdalus Salawati ala Rasuli ala Nabi na Sayyidi Yusuf Nabahani, in kana bin sawun littattafan da aka jefa bayani akan salati ga annabi, za ka ga sigogi da yawa na salati ga annabi wanda yake ba salati Ibrahimi ba ne. Amma in ka riƙe salati Ibrahimi ya ishe ka, kai gauron salati ma in ka riƙe ya ishe ka. Amma kada ka kuskura da harshen karatu ka iyakance tsiga salati ga annabi. Kada ka iyakance, ka bar kowa da sigar sai yayi. Saboda ni an samu sahabbai sun shirya sigogin salati ga annabi banda salati Ibrahimi. Tabi'ai an samu sun yi, tabi'an tabi'ai an samu sun yi. Abu ya kai har ga wanda za ka iya cewa Sayyidi Jazuli Wannan karatun na baya ya fahimta ya shirya Dala'ilul Khairati. To saboda haka salati ga annabi ba a gama shirya shi ba. A salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ban sani ba ko a nan za mu ci karo da salatin ko ba a nan ba. Akwai salatin da aka tambayi annabi, mun san yadda za mu yi maka sallama, amma ya za mu yi maka salati? Soke kansa ya yi ƙasa, ya yi shuru, har waɗanda suka yi tambaye suka ce wallahi da mun san annabi zai shiga damuwa haka, wallahi da mun masa wannan tambayar ba. A nan abinda su malamai suke ta'aliki a wannan shuru ɗin na annabi, wani abu ne wanda ya shafe shi, shi kuma annabi duk abin da ya shafi darajarsa baya son ya faɗa da bakinsa. Yawwa, duk abin da yake ya shafi daraja ce ta annabi baya so ya faɗa da bakinsa, amma wani ya faɗa ka ji zai ce da shi imar shiru? Zai ce ba. Idan ta kama ya ga mutane za su shiga cikin halaka, yakan faɗa ya ce to amma lalura ta sa. Yakan faɗi darajojinsa ya ce to amma lalura ta sa, ba aikinmu ba ne. Yawwa, faɗar darajojinmu na mai mune da masoyanmu. Yau mutum ya tsaya kuma yana ni ne wane, ni ne mai kaza, abu ya lalace, ai ya zama kuma taɓuwa. Eh, ya zama taɓuwa. Amma idan ta kama a faɗa saboda kada a shiga halaka, annabi yakan faɗa. Kamar yadda wata rana ya samu sahabbansa suna muzakara, suna kai Allah da baiwa yake, wani mai ka tuna da shi? Ya ce wallahi tunane da Annabi Adamu, ka ji Allah da ƙudurarsa ya halicce shi, kai wannan daraja fa ta kai da ƙudura. To ai biye dai ya ce da ƙudurarsa ya halicce shi. Ka sai wani ya ce kun ga ko saurin mantuwa ne da ku, ana maganar daraja, ai aka ce Annabi Ibrahim ai sai ai shiru, Khalilullahi ne fa, ai Khalilullahi ne. To kuma wannan fa zai shafi wancan Khalilullahi ba da ɗayan Allah. Sai wani ce ka amma dai ai ana maganar daraja ai ta Annabi Musa za a faɗa, Kalimullahi. Suka ce eh Kalimullahi lalle Kalimullahi. Sai ce to kunga in dai maganar daraja ce ta ƙarshe to ai Ruhullahi shi za a faɗa. Ina fata mu lura. Suna cikin haka ba a sani ba za su yi gaba ba za su yi gaba ba, iyakar karatunsu kenan. Sai annabi ya ce assalamu alaikum, sai kuma kowa ya gyaggyara zamsa, annabi sanun ku da zuwa, sanun ku da zuwa. Ya ce to ku tsaya, din na ji maganganun da kai na ji. Annabi Adamu yadda kuka faɗa haka yake, Annabi Ibrahim yadda kuka faɗa haka yake, Annabi Musa yadda kuka faɗa haka yake, Annabi Isa yadda kuka faɗa haka yake. Yace to amma ana ni ana sayyidu walad Adam, amma wala fahara. Duk ɗan da annabi Adam ya haifa ni ne shugabansa, amma ɗaurowa ta mu faɗa ba lalura ce. To yaya ya dinga ya dinga ya dinga duk abin da annabi zai faɗa ran nan ya ce la fahara. Ma'anar la fahara a nan lalura ce ta sa za mu faɗa, kada mu bakku ku tsaya a nan ku halaka. Duk mutumin da ya ɗauka akwai wani annabi da ya kai annabi Muhammadu daraja, to wannan bai san Allah bai san annabi ba, kuma imaninsa da Allah da annabawa ragagge ne, ɗan mitsil ne. Imaninka baya cika sai ka yadda annabi Muhammadu shi yafi dukkan annabawa, shi yafi dukkan halittar Allah. Ai wata rana wata rigima ta faru tsakanin wani Bayahude da wani musulmi. Sai Bayahudan ya ce na rantse da wanda Ya fifita Annabi Musa akan dukkan alam. In aka ce alam, ai kullu masu wallahi. Sai wannan sahabi sai dalla masa mari, ya ce kai kamare ni, sai ya cikume shi, sai ya ja shi sai wajen annabi. Annabi ya ce lafiya lafiya? Ya ce mari na yi. Ya ce wane ya aka mare shi? Ya ce annabi na mare shi. Ka mare shi? Na mare shi. Ce to sakan masa riga, kai sakan masa riga. Me ya faru? Ya ce annabi yanzu mutumin nan ya dubi tsabar ido na ya ce wai ya rantse da ubangijin da ya fifita Annabi Musa akan dukkan alam, ga ka za a yi maganar wani Annabi Musa? Eh, ga ka za a yi maganar Annabi Musa? Sai manzo Allah ya ce gaskiya ne, law kana Musa hayyan ma wasa'ahu illa tibai. Abinda ka faɗa gaskiya ne, Annabi Musa da yana da rai ba abin da zai sai zama ɗaya daga cikin sahabbaina. To yaya? Ai kaga manzon Allah in ta kama ya faɗi darajarsa zai faɗa. To wannan shine abin da na yi ta ƙoƙarin a ire-iren waɗannan abubuwa su ne wanda ya yi ta ƙoƙarin faɗa makon da ya gabata waje ya ƙure. Amin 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 amin. Na'am. Na'am. To wannan zai a tambayi malaman larabci. Su Malam Abubakar za a tambaya. Ai wasallim ake cewa ko? Saboda ai ɗalabi ne. Ɗalabi ne. Idan za ka ce da babba ya yi abu, in ba Allah ba ne sai a ce nema, ina fata da Allah ya man kaza. Ai kamar ka ina wa ne, ka je kai man kaza, ɗaya ne da wannan. Kaga wancan umarni ne, ka je kai kaza, kaga umarni ne. Wannan kuma ina roƙon da ina fata da Allah ko ai man kaza, ɗalabi ne. Zaman Allah ne shi kuma ƙasa ƙasa za a yi, sai a ce du'a'i. Ka ce da Allah kana ɗalabi? Eh, ba ka ce da Allah haka ba. Ai sai wani wanda yake ɗan adam irin ka ya ce ya ɗara ka daraja, sai ka ce to ina fata ai man kaza, to ɗalabi kenan. Amma in Allah ne sai ka ce du'a'i, in na ƙasa da kai ne sai ka ce umarni. Amma dukkan su ɗauri ake musu. Na'am.
Yana da kyau a bambance tsakanin wasallama da wasallama.
Malam Bakar.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama.
Eh.
A nan wasu sukan faɗi wasallim ɗin. Kuma a sigar da ya karanta wasu sukan faɗi wasallama. Saboda to shi ne yake nema.
To a nan dai na yadda da Malam Abubakar. To wasallim za a ce. A nan wasallim za a ce. Eh, to kuma wani lokaci wancan da Malam Abubakar za a yi shi. Eh. Sai kenan. Wannan za a yi shi wani lokaci. Wani hadisi ne? Da takwas da an yi ɗaya nan ko? An yi ɗaya nan? Yawa. Da وحدثني عن مالك عن نعيم بن عبد الله المجمري عن محمد بن عبد الله بن زيد أنه أخبره عن أبي مسعود الأنصاري أنه قال: أتانا رسول الله صلى الله عليه وسلم في مجلس سعد بن عبادة، فقال له بشير بن سعد: أمرنا الله أن نصلي عليك يا رسول الله، فكيف نصلي عليك؟ قال: فسكت رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى تمنينا أنه لم يسأله، ثم قال: قولوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على إبراهيم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. والسلام كما علمتم. An karɓo daga Maliku ɗan Nu'aym ɗan Abdullahi ɗan Mujmiri ɗan Muhammadu ɗan Abdullahi ɗan Zaidu, annahu akhbarahu, ya bashi labari, ya karɓo daga Mas'udu al-Ansari, wato Mas'udu mutumin Madina. Annahu shi kale ya ce atana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya zo mana fi majalisin Sa'ad ibn Ubada, ya zo a majalisin Sa'ad dan Ubada. Fa qala lahu Bashir ibn Sa'ad, sai Bashir dan Sa'ad ya ce da shi, amarana Allah an nusalli alayka, manzon Allah, Allah ya umarce mu yi salati gare ka. Fa kaifa nusalli alayka, to ya za mu maka salati? Kala sai ce fasakata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya shiru hatta tamannaina, har muka yi burin annahu lam yas'alhu, ina ma dai bai tambayi annabi ba. Sun maƙala, sannan sai ya ce to ƙulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin, Allah kai salati ga Muhammadu, wa ala ali Muhammadin, da alayen Muhammadu, kama sallat, kamar yadda kai salati ala Ibrahim, ga Ibrahim, wa barik ala Muhammadin, kai salati ga Muhammadu, wa ali Muhammadin, da alayen Muhammadu, kama barak, kamar yadda kai albarka ala ali Ibrahim, ga alan annabi Ibrahim, fil alamin, a alam, innaka hamidul majid, kai mai godiya ne kuma mai girma ne. To mu koma a nan. Anan kamar yadda na faɗa ɗazun, manzon Allah ya yi shiru saboda an nemi ya faɗi darajarsa da kansa. To wannan abu ne mai wahala, domin shi wannan salati wanda Allah yake yi wa annabi, babu wani annabin da ake yi wa shi. Dan Allah bai gaya mana ba ya ce yana yi wa wani annabi salati in ba shi ba. Ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, Allah da mala'ikunsa suna salati ga wannan annabin. To yaya magana ta ɗazu Malam Abubakar ta zo? Annabi ba zai faɗi darajarsa ba, sai dai mai shi ya faɗi darajarsa ko masoyansa waɗanda suka san darajarsa su faɗi darajarsa. Shi yanzu gashi ya ce salli ala Muhammadin ya ce, amma Allah da ya tashi faɗa fa sai ce inna Allah wa malaikatu yusalluna ala Muhammadin ya ce. Ka gani, inna Allah, Allah wa mala'ikatahu, da mala'ikunsa, yusalluna, suna salati ala nabi. Wannan ba yabo ba ne? Ai kaga yabo ne, darantawa ce. Dan me ba a ce yusalluna ala Muhammadin ba? Saboda mai shi ne zai faɗi darajar shi. To in ba Allah ne ya gaya mana darajar annabi, ya za mu san yana daraja? Idan Allah bai ta nuna darajar annabi ba, ya za a fahimci annabi yana daraja? Idan yadda Allah ya yi mu'amala da kowane annabi haka ya yi mu'amala da annabi Muhammadu, ya za mu san annabi Muhammadu bai fi kowa ba? Duk a Alƙur'ani ba mu taɓa jin inda Allah ya ce ya Muhammadu ba, amma mun ji ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna, ko uskun anta ba wa zawjuka. Ai kasu idan kana cike da sibo ya hai, uskun anta wa zawjukal jannata, ya Nuhu uhbit bi salamin anta wa man ma'aka, ya Dawud, ga sunan kowane annabi, ya Musa, ya Isa, kowane Allah yana faɗa sunansa da me to ƙarara, don saboda ladabi ga annabawa ba a ce gaya ba. Yawa, saboda ladabi ga annabawa ba a faɗi haka ba, sai dai a ce me Allah yana faɗar sunan kowane annabi tsura, amma manzon Allah, Allah bai taɓa kiran sunansa ya ce ya Muhammadu ba. Wannan menene ba darata ba ne? To akwai abubuwa da yawa waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wal rasul idza da'akum lima yuhyikum ko? Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a nan ya faɗi abin da Allah yake so. Sai dai Ubay bin Ka'ab, wani kauli ba shi ba ne, manzo Allah ya kira wani sahabi, sai annabi ya ji shiru saboda sahabin yana sallah ne. Amma da ya gama ya zo ya ce annabi gani na ji ana kira na. Ya ce me kake yi tun ɗazun? Ya ce ai sallah nake. Ya ce sami sallah in ce ina kiran ka ce kana sallah? Baka ji abin da Allah ya ce ba ne? Ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi walir rasul idza da'akum lima yuhyikum. Ya ce ai ina kiran mutum ko sallah yake sai ce na'am wane na'am, kawai sai ka zo je ka je kai mana kaza kai mana kaza, ka garzaya ka je ka yi abin. In ka dawo ce to shikenan, sai ka zo ka ce to raka'a nawa ne, raka'a ɗaya ne, ta biyu Allahu akbar, kawai ka dasa ka ci gaba da abin. Don ba annabi ba wai haka za a yi haka ba zai yiwu ba. To saboda haka idan annabi zai faɗi darajarsa abin da ya kama sai idan lalura ta kama, amma shi abin da ke gabansa ya kimsa wa mutane sanin Allah, ya ba su saƙon Allah, ya fahimtar da su saƙon Allah. Wannan shine abin da ke gabansa. Amma ya ce shi wane ne ko shi kaza ne, wannan ba ta gabansa. In ta kama zai faɗa, to kai za ka san abin nan na larura ce, lalura ce ta kama ga dai ‘yan kusa. Yanzu nan muka karanta salati gashi salli ala sai ce Muhammadin. Shi yasa ni ma a lokacin na ce ka yi salati ga Muhammadu. Yanzu wannan kai mai imani zai ji abin ya kama shi zanzan. Mu gode wa Allah jama'a, malamanmu Allah ya saka musu da alkhairi, wallahi sun mana tarbiyya mai kyau. Wannan tarbiyyar da ake nema a lalata mana, wallahi duk ran da ta subuce mana to mun shiga uku. Yanzu Bahaushe fa in kace Umaru to ba sai dai Umaru ba ne, ba dan Khadabu ba ne. In dai Bahaushe ne in kace Umaru ya ce to ba dan Khadabu kake nufi ba, sai ka ce me? Sai ka ce Sayyidina Umaru. Ka gani tarbiyya ce. Amma shi ka taba ganin inda Sayyidina Umaru ya rubuta Sayyidina Umaru? Haka ake yi, haka ake yi. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna Allah haqiqa Allah wa mala'ikatahu da mala'ikunsa yusalluna suna salati ala nabi ba ala Muhammadin ba, akan annabi. Ku dan matsa kai ku fasa amma za ka ji yanzu ka shiga cikin sai amma masu da tana kuma ko malama na gajiya.
Alhamdulillah.
Allah kome. Bismillah, bismillah. Eh, waya ce. Na'am na'am. A baka nan kenan, baka nan malam, an yi shi. Saboda haka inna Allah Allah wa mala'ikatahu da mala'ikunsa yusalluna suna salati sai ce alan nabiyyi, suna yi wa annabi salati. Kaga wannan daratawa ce. Ya ayyuhal ladina amanu, ya koyin da ku ba da gaskiya, sallu alaihi, ku yi masa wato salati. To kaga wannan ya nuna wannan salati da ake wa annabin nasa ne shi kadai, ba da sauran annabawa ba. Idan ka bi sigogi na salatai, sauran salatai su ne za su karɓi waɗancan fasarorin da ake yi. Amma salatin annabi Haƙiƙanin yadda yake sai mai yin sani kawai ya san shi. Abinda halitta gaba ɗayanta za ta yi shine ta yi application, sai a ce ta sa hannu a boca ta ɗauki albashi. An riga an ɗauke ta da ɗauka da aikin duk application ɗin ya wadatar. In ba Allah ba zai wannan. Wannan sallu ɗin ma'anarta kenan. Na mala'iku Allah shi ya bawa kansa sani kaifiyar salatin da suke wa annabi, su ma irin namu ne, application ɗin ne, Allah kai masa kaza, Allah kai masa kaza, ko a'a ya keɓance su da wani abin da halitta ba sani ba, kamar yadda ya keɓance kansa da sanin menene salatin, yaya salatin da yake yi wa annabi yake. Amma mu dai application muke nema muke yi, sai a ce wannan neman yana matsayin nema, yana matsayin aiki, kuma har ga albashi a karɓa. To wannan salati ke da wannan. A na biyu, wannan shine maganar fasakata sai yayi shuru, ma'ana saboda annabi ne an sa an ce ya yabi kansa, yayi bayanin kansa. In ba haka ba me zai sa ya shuru? Karatun ne ya tsaya ko kuma mantuwa aka sa masa? Ba ɗayan biyu. Sanu ƙuri ka falatansa. Allah annabi baya buƙatar in aka tambaye shi abu ya ce to ku tsaya, sai dai idan ba a sanar da shi abun ba. To saboda haka wannan yayi shiru ne saboda abin ya shafi bayanin darajarsa. Sai annabi ya ce ƙulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin, Allah ka yi salati ga Muhammadu. Ai bahaushe in zai fassara maka wannan, in ba ya cije harshensa ba saboda wata manufa ta fitar da wannan, ba zai taba cewa salli ala Muhammad, kai salati ga Muhammadu ba. A in ka ce da Muhammadu, in ka ce da bahaushe Muhammadu, to kawai wani wanda aka sa wa sunan annabi ne saboda neman albarka, amma ba annabi Muhammad kake nufi ba. In dai annabi Muhammad kake nufi, koya ne sai ka ce da bahaushe annabi Muhammadu, ko kai masa wata alkunya, ko ka bashi wata daraja tasa, ko ka ce shugaban halitta, ba wanda zai ɗauki wannan sai shi. Amma an ka ce Muhammadu, to bahaushe ba zai ɗauka annabi Muhammad kake nufi ba. Kamar yadda in ka ce Umaru, ba zai ɗauka sai dai Umar kake nufi ba. A salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, da alayen annabi Muhammadu. Wannan alaye na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama akwai sirri a cikin wannan, Malam Abubakar. Zai zo nan gaba mu gane sirrin. A nan in ka tafi za ka ga an ce kama sallaita ala Ibrahim, ma'ana ka yi salatin ga annabi Muhammad kamar yadda kai wa annabi Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama baraka ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. To a nan muhimmancin alu da ya shigo ka sai tsakanin baka shine Allah ya yi wa Annabi Ibrahim salati, ya yi wa alayensa salati. Amma kamar yadda na faɗa, in ka ɗauko wancan aya, annabi ya keɓantu da salatin da Allah yake masa. Wannan ihtimalatu da bayanai da malamai suke akan salatai su ne waɗannan za su iya shiga ciki. To alayen Annabi Ibrahim, Allah ya musu salati, Allah ya sa musu albarka, sai suka zama me? Sai suka zama annabawa. Allah ya sa wa alayen Annabi Ibrahim albarka, Ya musu salati, sai suka zama me? Sai suka zama annabawa. Annabawan nan duk mafi yawa menene? Jikokin Annabi Ibrahim ne, ‘yan gidan Annabi Ibrahim ne, alayen Annabi Ibrahim ne. To alayen Annabi Muhammadu, Allah ya yi salati gare su? Yawwa, ya yi, ya sa musu albarka? To me suka samu? Kuɗi suka fi kowa? Kyau suka fi kowa? Wace daraja suka fi kowa? In dai albarka ta akwai ta, to sai ta bayyana. Albarka ba ta samuwa ga abu ta ɓuya, in dai akwai ta sai ta bayyana. Ko dabba ce take da albarka, sai kaga bambanci tsakaninta da mara albarka. Yawwa. To ga alayen Annabi Ibrahim suna da albarka, ga alayen Annabi Muhammadu suna da albarka, ga albarka ta bayyana ga alayen Annabi Ibrahim sun zama annabawa. To alayen Annabi Muhammadu su ko me suka zama? Ai ya kamata mutane kowa ya yi tunani tukuna. Eh, kowa ya yi tunani. Waɗannan ga abin da suka zama, waɗannan fa. Shi yasa za ka ga duk waɗannan ɗariƙun na sufaye waɗanda wasu ba su gane ba, duk ta hannun sharifai suka fito. Wannan ita ce albarkar da Allah ya sa wa jikokin manzan Allah. Yanzu me ya kai albarka mutum ya zo wajenka ya ce ina so in kafa ka shaida wajen lizimtar ambatan Allah? Me ya kai wannan albarka? Mutum ya yi shekara 80, sama da 80, kullum da safe sai ya istighfari 100, da yamma sai ya yi 100, da daddare sai ya yi 30, da safe sai ya yi salati ga Annabi 100, ya yi la ilaha illallah 100, da yamma haka, da daddare sai ya yi la ilaha illallah 100, ya yi salati ga Annabi 50, ga jauhara na shidda a kafa 12. Wannan mutum in zai shekara 100 ba zai daina ba. Ina albarkar da ta wuce wannan? Idan babu albarka, kai ka lizimta a yawan ambatan Allah kullum kullum. Wato malamai suna bayyana cewa wannan izinin da ake ganin me yasa 'yan ɗariƙa za su ce sai da izini za a yi ɗariƙa, ka jarraba ka ce na yadda salati ga Annabi yana da kyau, istighfari yana da kyau, la ilaha illallah tana da kyau, ni ma zan dinga yi. Ina tabbatar maka da ba za ka iya wata 6 kana yi ba. Ba za ka iya ba inda ba izini. Amma ga ɗan uwanka wanda aka yi wa izini, sai ya shekara shekara da shekaru in bai yi ba sai ya ji jikinsa ba lafiya. To wannan shine sirrin izini. Kuma ba a ce wannan ɗariƙa sai kawai ainihin wato a 'yan Tijjaniya ba. 'Yan Tijjaniya ma'ana kawai magana ce ta kai ma kana so ka karɓa, shi kenan ka zama ɗan Tijjaniya. Kwanaki na kawo mana bayanin subhanallahi subhanallahi walhamdulillah walhamdulillah. Ai na kawo mana shi ko cewa wasu sahabbai ne suka je wajen Annabi, suka ce suna son Annabi ya taimake su da wani abu wanda za su ƙara samun daraja wajen Allah. Menene wanda ba ɗariƙa ba? ‘Yan uwansu masu kuɗi suna kaza suna kaza da su, suna sallah, suna azumi, suna waye, amma suna da ragowar kuɗin da suke bayarwa, su ba su da wannan. Annabi ya taimake su da wani abu. Annabi ya ce ku yi shirun, in kuka yi sallah ku rinka subhanallahi 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Suka je suna yi, duk wanda yake buƙata ba su baki ba, duk mai buƙata an bashi. Saboda haka gashi nan abun ya zama ma gama gari, kamar in kai sallah ba kai subhanallahi walhamdulillah Allahu akbar, kamar sallah ma baka yi ta ba. Saboda me? An ɗamfara su, sun ɗamfaru, amma kowane zaman kansa yake. In kayi a baka, in baka yi ba kenan. To haka ɗariƙa take. Shi yasa malamai suke cewa Annabi shine ash-shari'u al'amu Ash-shari'u al-khasu. In ba annabi ba zai iya ba da wannan subhanallahi walhamdulillah Allahu akbar din. Ka gani? Amma abin da yake a matsayin abin da yake na gama gari kamar su sallah, su azumi, su haji, su zakka, wannan an gama ba da su. Amma abin da ya shafi na fadala, a yau in ka ga annabi zai iya laƙana maka wani abu. Ya rage ga kabulin da Allah ya baka na mutane su yadda da kai su karɓi abin bayan an auna da Qur'ani da hadisi, ko kuma Allah ya ki baka kabulin, shikenan kayansa ne. Shehu Tijjani bai taɓa zuwa Kano ba, amma gashi Allah ya bashi kabuli, ‘yan ɗariƙarsa miliyoyi ne. Bai taɓa zuwa ainihin wato Senegal ba, bai taɓa zuwa Misira ba, wai ya taɓa zuwa Misira, amma ba a matsayin shehin ɗariƙar Tijjaniya ba. Hanya ya bi, ya dai isa ma dai nan Kano, bai taɓa zuwa Kano ba. To inda ake da'ira ta wazifa ta Tijjaniya a Kano, in banda Ubangiji da ya ƙididdige komai sani, ba wanda ya san iyakar gurin. To ka gani, annabi ya bashi, amma me ai ba matsayin wani abu ne wanda yake daidai da azahar ko azumi ko hajji, a abu ne na tatawwu'i. Annabi ko gobe ana iya a gan shi ga wanda ya isa ya gan shi. A nan Kano malam mijin yawa ya samu labarin baban Waziru Gidado a nan Kano yana so ya ga annabi, ya riki ɗariku da dama, Allah bai sa ya dace ba. Aka faɗi maganar gaban shau malam mijin yawa. Malam mijin yawa ce kai Allahu akbar, Allahu akbar, da ya zo mu bashi ɗariƙa da yau zai ga annabi, da mu bashi ɗariƙa Tijjaniya yau zai ga annabi. Waziri ya je wajen malam mijin yawa ya ce Allah ya gafarta malam, na samu labarin da kuka faɗa. Ya ce ai haka yake waziri. Ya ce to ina son a bani ɗariƙar Tijjaniya. Aka bashi shau malam mijin yawa ya laƙana waziri ɗariƙar Tijjaniya. Da ya kama a ran nan 12n dare, waziri ya zo gidan shau malam mijin yawa a bakin ruwa ya bubbuga. Malam ya ce waye? Ya ce Allah ya gafarta malam, ai waziri ne. Ya ce waziri cikin dare haka? Ya ce Allah ya gafarta malam, ai na gan shi. Ya ce waziri ai mun ga maka ai haka take, abin da muka faɗa haka yake. Ka gani yanzu ma har ga nan an yi wani littafi mu'ujami ne na waɗanda suka ga manzon Allah. Mu'ujami ne ga yanan wane ya ganshi, wane ya ganshi. Mu'ujami ne, littafi ne na sunaye ne kawai na waɗanda suka ga annabi. Amma duk wannan wanda zai ga annabi ba yadda zai zo da wani sabon abu wanda Qur'ani da hadisi bai zo da shi ba a yadda. Duk abin da ya saba wa Qur'ani da hadisi ba wanda zai karɓe shi. Kowa ya zo da shi ba za a karɓa ba. Shehu Tijani ya ce idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i fama wafaqa fakhuduhu wa ma khalafa fatruku. Wannan shine ma'auni na Shehu Tijani. Saboda haka ya kamata yan uwa duk mu rinka fahimtar waɗannan ababe saboda mu samu sauƙin wato mu'amala da ƴan uwanmu. Abu ne wanda yake kawai ina zaton bai wuci ya za ka ce da shi ne ban san ma yadda za ka ma misalta abun ba. Abu ne wanda in ka yi shi shikenan ka ƙaru, in ba ka yi shi ba shikenan ba za a ce kai ba mutum ba ne. Ba shi ne ba? Anya ko malam, anya ko malam alƙali wannan hausar. Eh? Yawwa, ai ba za ta karɓi malam alƙali ba. Na'am, to ina fata wannan ya fito. Na'am, ina fata ya fito. Wa salamu ya ce sallama kama alimtum, kamar yadda kuka sani. To wannan shi kamar yadda ɗazu nake cewa Malam Abubakar wasallim. Su malamai abin da suke faɗa, kaga dama ayar haka ta zo, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi.
To kaga magana ta tsaya nan ɗigo. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Kaga nan sai ka sa ɗigo ka tsaya. Ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi. Kaga an haɗu a can. To sai ƙarin aiki. Menene wa sallimu taslima. To kaga a nan wa sallimu kaga shine abin da su mala'iku ba sa yi, Allah baya yi. Yawwa. Mala'iku ba sa yi, Allah baya yi. Ya ai gashi kiliya ne. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Sai ka diga wakafi. Ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi. Sai ka diga wakafi. Kaga da mala'iku da Allah ga abin da suke yi. Da muminai. To wa sallimu ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi. Kaga a nan sun haɗu da Allah da mala'iku, amma kuma sallu alaihi wa sallimu dan ka ware aikin Allah, ka ware aikin annabi, wannan na muminai ne. Na fata magana ta fito. To a nan abin da su malamai suke faɗa shine mafi girman abin da za a faɗa ma'anar salati ga annabi a wajen bayan Allah shine ƙarin soyayyar Allah. Ma'anar salati ko daga cikin ma'anoninsa wanda za a iya fahimta ko kuma wanda su wasu bayan Allah suka fahimta, ƙarin soyayya ga annabi. Na fata ta fito a zai an fahimta? Alaji ka kawo alaji. To ƙarin soyayya ga annabi to ta Allah, yawa ta Allah. To shi kuma Allah yana da al'ada. Idza ahabba Allahu 'abdan me ibtalahu. Idza ahabba Allahu 'abdan ibtalahu. Idan Allah yana son bawa to sai ya jarrabe shi. To a nan ne sirrin wasallim za ta taso. Wasallimu a nan ne za ta taso. Tunda idza ahabba Allahu 'abdan ibtalahu. Malamai suna ba da hikaya suka ce akwai wani bawan Allah a zamanin Annabi Musa. Annabi Musa zai tafi miƙati, sai ya fito daga sauma'arsa ya ce annabin Allah ina za a je ni haka? Ya ce ai wajen Ubangiji zan je, za mu gana, an ba ni appointment, zan je mu gana da Allah. Sai ya ce to in kun je wajen Allah ku ce da Allah bawansa wane yana son sa, ina son Allah ya so ni. Sai ce to za mu gaya masa. Annabi Musa ya zo ya gama ganawa da Allah. Ya ce to Ubangiji zan koma. Ubangiji ya ce Annabi Musa ina saƙon da aka yi muku? Ba a yi maka wani sako waje na ba? Ya ce tsarki ya tabbata gare ku, mantawa ne. Akwai bawan ku mai suna wani ya ce yana son ku, yana son ku so shi. Sai ce to muna son sa. Annabi Musa ya taho sai ya nufo wajen wannan mutum, sai ya sami zakoki sun yi kace-kace da namansa. Annabi Musa hankalin sai ya tashi, ya aje allunan ya ce Ubangiji wannan mutum baka da baka, baka da baka mun yi da kai Ubangiji, ka ce kana son sa amma ka bari waɗannan halitta ta kace kace-kace da shi. Duk abin da zai zo wa Annabi Musa na nuna wato mamakinsa da wannan lamari sai da ya gama. Ubangiji ya ce to Annabi Musa kana zaton soyayyen mu abace mai sauƙi? Ya ce yana son mu, mun ce muna son sa, kuma sai ya zauna lafiya? To yaya? Yana son mu muna son sa, sai zauna lafiya? Son mu abu ne mai sauƙi? To a nan ne sirrin wasallimu zai taso. Ma'anar wasallimu, ku nema wa Allah dafa'i na hararar soyayyar Allah. Allah ya ta sansa, Amma ya ta tafiya ba zazzaɓi ba ciwon kai.
Na'am, haka da Allah saka da
Ya fito barawa.
Ai bai taba fito ba sai yau.
Ya fito. To wanda haka malamai suke cewa wannan shine ma'anar wasallimu. Yawa, annabi ake nemawa wato tsari ga barin zafin hararar soyayyar Allah. Yayi ta sansa, yayi ta sansa, amma a ji shiru, komai ya ta tafiya lafiya. To haka suke faɗa wa sallimu. Eh, saboda haka wa sallim na
Bayan dama ya masa haka.
Eh, yayi masa haka. To amma ai ita addu'a ai ibada ce. Eh, ibada ce Allah magana. Kuma waɗannan ai duka ihtimalatu ne, fahimta ce ta malamai. Yawa.
Dai wannan ya gama duk har dai al'ummar zama.
Wajen me?
Wajen dafa.
A'a, tsaron al'umma. A'a, malam Ahmed, me kake damuwa? Kana cikin inna Allah yudafi'u anil ladina amanu. Me yake damun ka? Inna Allah yudafi'u anil ladina amanu. Me kake so banda wannan ko malam Ahmed? Akwai sama da wannan? Ka gani?
Na'am.
To kaga ina son wasalamu kama alimtum, sallama kama alimtum. To wannan kuma kamar yadda na faɗa, sai yadda ta shigo da kuma yadda aka yi zabɗinta. Yawwa, eh, to malam ka ji dai waccan, har yanzu dai ana nan kan bayanin ka. Yawwa, wasallim, na'am. وحدثني عن مالك عن عبد الله بن دينار قال: رأيت عبد الله بن عمر يقف على قبر النبي صلى الله عليه وسلم فيصلي على النبي وعلى أبي بكر وعمر. حدثني عن مالك، يا زنت عن مالك دغ مالك، أنا عبد الله بن دينار دغ عبد الله بن دينار قال يتي رأيت عبد الله بن عمر، ناغا عبد الله بن عمر يقف على قبر النبي، yana tsayawa kabarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, fa yusalli ala nabi, sai salati ga annabi, wa ala Abi Bakr wa Umar, sai salati ga sayyidi Abubakar da sayyidi Umar. To kaga wannan a salatin dai, kaga bi ma'anar salati neman a yi wa annabi salati, kuma ya danganta ga abin da mutum ya ɗauka. Ƙarin daraja ne, ƙarin soyayya ne, ƙarin daraja ne, ga sunan dai, ƙarin rahama ne, ga sunan dai. Amma kuma sai dai Abubakar, sai dai Umar, wannan ana salati gare su, kaga ma'ana dai addu'a ne ko? Wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Yawwa. Babul amali fi jami'i salati. Wannan babu zai magana akan abin da ya tattaro sha'anonin sallah waɗanda ba a faɗa ba a baya. حدثني يحيى عن مالك عن نافع عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصلي قبل الظهر ركعتين، وبعدها ركعتين، وبعد المغرب ركعتين في بيته، وبعد صلاة العشاء ركعتين، وكان لا يصلي بعد الجمعة حتى ينصرف فيركع ركعتين. Ya zantar da an malikin daga Malik, an Nafin daga Nafi, an Ibn Umar daga ya karbo daga Sayyidi Abdullahi dan Umar, ya ce hakika manzo Allah tsira da mu tabbata gare shi ya kasance yusalli, yana sallah qabla zuhur, kafin azhar, raka'atayn, raka'a biyu, wa ba'daha, bayan ta, raka'atayn, raka'a biyu, wa ba'da al-maghrib, bayan magriba, raka'atayn, raka'a biyu, fi baitihi, a gidansa, wa ba'da salatul isha'i raka'atayn, bayan sallar isha'i ma wato raka'atayn, wato yana raka'a biyu a gidansa. Wa kana la yusalli ba'da al-jum'ati, ya kasance baya sallah bayan juma'a hatta yin sarfa, har sai ya koma gida, bayar ka raka'atayn, sai raka'o'i guda biyu. To wannan abin da yasa aka faɗi wannan, saboda idan manya za su rinka yin abin, to za a ɗauka ɗamfare yake da wancan. Kamar misali, idan wanda yake ma'ana abin aikoyi da shi ne, in ya zo sai ya yi raka'a biyu kana ai azhar, to kaga wani sai ya ɗauka in bai raka'a biyu ɗin nan ba, To kamar sallarsa ba ta yi ba. Haka nan idan la'asar ce kafin a yi ta in bai raka a biyu ɗin nan ba, haka nan haka nan haka nan duk raguwa. To shi yasa sai da Abdullahi dan Umar yake yi a gida. Yau amma idan akwai maizi to babu komai a cikin yin ta. Kai bari ma ko da jam'i za a yi ai nafila babu komai, in dai an fahimci matsayin abin. Yawa abin da ke matsala a kasa fahimtar bambanci tsakanin kaza da kaza. Yanzu kawai misalin addu'a ce bayan sallah. Ai kaga da zarar liman ya ce assalamu alaikum, shikenan ya rabu da jama'a. Mutum zai iya miƙewa, ana cewa assalamu alaikum zaka iya tashi ka tafiyar ka. Ana assalamu alaikum idan wani rubutu kake zaka iya ci gaba da abinka. Ana assalamu alaikum idan wani abinci ne zaka so cin abinka. Ana assalamu alaikum idan wani abin sha ne zaka sha. To amma idan mutane sun san lallabe suke, kwaɗan lada ce za ta zaunar da su daidai da yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa fa idza faraghta, idan ka gama sallah ka sallame, fargab, nan take ka ci gaba da neman alkhairai wajen Allah. To kaga a kenan wato abin Allah ya manna su amma a rarrabe suke. To idan ya zamanto Allah ya manna amma a rarrabe suke, to in mutane sun fahimta ka kenan. Ko da an yi sallaman to sai a ci gaba da addu'a, ba zai zama illa ba zai zama wani abu mara kyau ba, tunda Allah shi ya haɗa su. Fa idza faragata, in ka gama sallah kana da dama kai tafiyarka, amma fargab, fa idza faragta fansab wa ila rabbika fargab, to ita ce na abin nan. Fa idza faragta fansab, in ka gama sallah kai zaman dirshan. Yawa fasar ta ce ko fa idza faragta, in ka gama sallah kai sallama, ba tashi za kai tafiyar ka ba, fansab kai zaman dirshan. Me za ka yi? Wa ila rabbika fargab, kai ta magiya wajen Allah akan bukatunka. Yawa domin shi ragaba shine ka dinga nuna wato san ka da abu. Yawa kai ta nuna wa Allah san ka da abu. To su abin da yasa limamai za ga wasu masallatai sun lura muhimman bukatun mutane, duk abin da ake roƙon Allah in an gama sallah za ga cewa bukatu ne na mutane. Wani ba zai iya tsara su ba haka, amma yana da buƙatar haka. To saboda haka bayan sallah shine lokacin da yafi kyau wato mutum ya gabatar da addu'arsa. To sai wanne? Wa haddathani an Malik an Abi Zinad an al-A'raj an Abi Hurairah anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qala atarawna qiblati ها هنا فوالله ما يخفى علي خشوعكم ولا ركوعكم إني لأراكم من وراء ظهري. حدثني يا زنتدني عن مالك دغ مالك عن أبي الزناد دغ أبي الزناد عن الأعرج يا كربو دغ مالك أعرج عن أبي هريرة يا كربو دغ أبو هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم maza Allah tsira da mishi tabbata gare shi kala ya ce atarawna qiblati ha huna, kuna ganin nan nake mai daga bako ina sallah. Fa wallahi yake na rantse da Allah ma yakhfa alayya khushu'ukum, khushu'in ku baya boyuwa a gurina. Kaga khushu'i a nan shine abin da yake cikin zuci. Attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Manzo Allah yake wallahi bai koyo a wajena ba. Wala ruku'ukum, haka nan ruku'i da ake da jiki, ma'ana na dukawa, to baya fakuwa a wajena. Inni la arakum min wara'i zahari, ina ganin ku ta bayana. To a nan malamai sun yi maganganu masu dama akan wannan magana. Da farko dai mu duba mu ga usulubin magana cewa ya fa wallahi shi Shehu Ibrahim yana cewa a cikin Tafsirinsa yana cewa ba wai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba, dattijo a unguwa mai mutunci in ya faɗi magana ba sai ya rantse za a yi ta ba. Yawwa, saboda bai taɓa faɗan ƙarya ba, saboda haka in ya faɗi magana ba sai ya rantse ba. To amma kuma gashi Allah sai ya ce ya rantse, ya ce na rantse da kaza. Shi ya ce to wannan yana nuna duk abin da Allah ya rantse da shi a duba akwai sirri a cikinsa. Ba dan Allah ya rantse da shi ne saboda yana son a dubi sirrin da ke cikinsa. Yawwa, na farko kenan. Na biyu, wasu malamai suke cewa shi idan Allah ya rantse da abu yana nuna yana da dama akan ya zaɓi abin da yake so ya rantse da shi. Saboda ne la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Allah shi yake da dama ya ce kada a yi kaza, amma ba wanda ya isa ya shata wa Allah doka. Saboda haka abin da ya ga dama yake yi. To amma shi Allah babu abin da zai yi babu hikima. Duk abin da Allah zai za ga akwai hikima a cikin wannan abu. To ya ce to gashi manzon Allah ya rantse. Shi ma manzon Allah in zai faɗa abu baya buƙatar ya rantse. Duk abin da ya faɗa annabi gaskiya ne. To amma idan ya rantse yana nuna san a kula da abin, saboda abin yana buƙatar mutane su lura da shi da kyau. Saboda haka ya ce fa wallahi na rantse da Allah ma yakhfa alayya khushu'ukum, khushu'inku kuna cikin halin sallah ina ganin sa tantarwai, kowa na san grade level na nauyin jin tsoronsa, ma'ana na san nauyin jin tsoron Allah kowa. Ina fata mu duba. Haka nan ruku'inku, wanda ya yi ruku'i ya yi balance, zan ce wani ruku'insa ya yi balance, wani ruku'insa ɗan ƙigid ne. Saboda ina ganinsa ta bayana. To a nan wasu malamai suka ce annabi yana da wasu idanuwa ne a bayansa. Wasu malamai suka ce a'a, kada a faɗi haka, saboda inda annabi yana da idanuwa a bayansa da an samu matansa sun faɗa, da an samu waɗanda suka rene shi sun faɗa, tun da tilas akwai ran da za a ga bayansa. To ba a taɓa ganin wasu idanuwa a bayansa ba, kuma ba a taɓa rubuta cewa annabi yana da idanuwa a bayansa ba. To a nan shi abu idan lokacin yin sa bai yi ba, to bai kamata a yi ƙoƙarin gaya wa mutane shi ba ma, domin ba kowa ba ne zai yarda. Yanzu idan misali Amerika ta ce duk karatun da ake yi ran Juma'a a masallacin Shehu Tijjani muna kallo muna ji, za mu yadda? Yabba a guje. Saboda tana da na'urar da za ta sa kullum ta ga me ake, ta ji me ake. To tana da idanuwa ne? Ka gani magana ce ta wata ala da za a sa. To su ma ke da ala, balantana annabi da yake da Allah? Eh, su ma suke da ala, balantana annabi da yake da Allah. Eh, ka gani, saboda haka annabi ba sai wai yana da wasu idanuwa a bayansa zai rinka gani ba ne. Abinda ake so a nan, wannan yana daga cikin abubuwan da suke nuna darajar annabi. Yawwa, saboda haka su malamai suke cewa wato waliyai ma Kaga ba wanda ya san abin da ke cikin zuciya, aka ce sai Allah ko? Aka ce to waliyai kummalu kummalu, Allah yana nuna musu zukatan mutane yadda ka san ruwa a cikin kwalba. Allah yana nuna musu haka. To kuma tunda Allah nan gashi kullun ƙara fitowa fili yake, ikonsa ƙara bayyana yake yi, ai kaga in aka faɗi wannan ba za a ce abu ne mai ban mamaki ba. Idan da ba a saba da waɗannan alolin da muke da su ba, to yanzu idan aka faɗi abu na karama tare da waliyai, to ba wanda zai ƙiyarda sai wanda ƙiyayyar waliyan tasa zai ƙiya. Amma ga ɗan adam wanda ko tsarki bai san yadda ake yi ba, kuma ya zo da abun ban mamaki, kuma dole a yadda, domin gashi malmusi ne. Balantana wanda ya tinkari Allah har ya sami yardar Allah, ya za a ce Allah ba zai bayyana wani abun ban mamaki a tare da shi ba? Shi ba dan wannan yayi ba. Na'am, za su wani. Na'am, khushu'i ba tsamani na bace. Eh, tsamanina abin da ake cewa tsamanina shine natsuwa ta gabbai. Yawa, natsuwa ta gabbai. Idan mutum ya ɗaga hannunsa ya aje, to jijiyoyin su gama sauka ƙasa, to an samu ɗamanina. Malamai suna cewa idan riga ce ta gama motsi, to wannan shine ɗamanina, natsuwa. Kowane abu a yi shi a cikin hayyaci yadda yake. Amma khushu'i wani abu ne na zuci, na jin tsoron Allah da tunanin Allah da kula da Allah a cikin sallar. Wannan shine khushu'i wanda manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya mana. Ai kaga wannan hadisi, Malam Abubakar, yana nuna cewa annabi haka yake, ya sani. Domin ya ce a cikin sallah akwai waɗanda suke a cikin sallar su tus'i za su samu, 9 bisa 10 za su samu na me? Na samu wasu a cikin sallah. Wannan ba kusuri ba ne? Wani 8 bisa 10 za su samu, wani 7 zai samu, wani 6 zai samu bisa 10, wani 5, wani 4, wani 1, wani 2, wani ma babu a 10 zai samu. Babu a 10 zai samu. To da Allah wanda bai sani ba baya ganin abin da ke cikin zuciyar zai iya faɗar haka? Kaga ba zai iya faɗa ba. Saboda kaga wancan hadisi ya zo ya fassara wannan hadisin. Na'am. Sai wanne? وحدثني عن مالك عن أبي الزناد أو النافع تو من قام شن ومن قام. وحدثني عن مالك عن نافع عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يأتي قباء راكبا وماشيا. To yan uwa da Allah ko za a yi man musamaha saboda akwai Shehu Tijjani yana can, halifa ce za mu je wajen su yanzu. Akwai wata hidima da zami na sha'afa da rabi muka ci aka yi za mu haɗu can gaban halifa. Lokacin ya yi. To da Allah yan uwa sai a yi haƙuri sai idan Allah ya kai mu wata juma'a, saboda akwai wata hidima ne da yanzu za a je abin nan.
Allah da aka ɗauke mashin a nan yanzu aka ɗauke masa mashin.
Na Allah ya bayyana masa. Allah ya bayyana masa. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Amin. Amin.
Allah ka bayyana musu mashin. Allah ka masa da alkhairi. Allah ka mai masa da alkhairi. Allah ka mai masa da alkhairi. Allah ka mai masa da ya so al'ashkawan da addu'a. Amin amin.
Allah game da masu wayoyi.